Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci Alhaji Bashir Gayari, wanda aka sani da Bashir Gayari, Head of Planning, Research and Statistics, N-Power, Zamfara State Office. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, ga al'adar wannan shiri, ko da ma muke ziyarci ma'aikatu, wurare da dama waɗanda ake gudanar da ayyuka, ba don kuma don a wayan ma mutane da kansu kuma a ilmantar da su. Mun san wannan hukuma tana ɗaya daga cikin hukumar taimakon matasa wadda federal government ko kuma gwamnatin tarayya ta ware. Mai girma Bashir Gayari, da farko muna son mu san sunanka. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi.
Sunana Bashir Sani Gayari, Head of Planning, Research and Statistics, N-Power, Zamfara State.
To, gashi mun ziyarci wannan ma'aikata taku ta N-Power, kuma mun ga yadda mutane ciki da bai suke duba sunansu, kuma ana ci gaba da ba su wannan posting letter. Shin yanzu menene matsayinka dai a wannan ma'aikata kafin mu shiga a cikin shirin?
To, so matsayin da ake ciki yanzu na wannan ma'aikata, although list ya fita na N-Power, ko muna jiha 36 Nigeria, haɗi da FCET 37. Kowace jiha an riga an tutura list, an tura mata list ga focal person na cewa beneficiary ɗinta. Wasu jihohi sun samu adadin dubbai, especially irin wasu jihohi suna da adadin 10,000, wasu adadin 11,000, wasu adadin 16,000. So hakikatan amuri yanzu mun samu, mu muna da beneficiary ƙasa inda aka gare mu almost mutum 16,000. Farko an turo mutum 12,000, yanzu kuma an turo mutum dubu goma sha, yanzu kuma an turo mutum 4,000. So in ka haɗe su, 16,000 beneficiary gare mu Zamfara State. So farko yanzu dai inda muke yanzu, inda office ɗinmu yake yanzu nan da yanga muna daidai inda aka national ID card, katin ɗan ƙasa. Kowa ya sani Zamfara State inda aka katin ɗan ƙasa nan ne yanga, hanyar Samaru kusa ga Water Board, Zamfara State. So in ka zo inda aka national ID card, za ka zagayo daga baya, third floor, za ka ga office na N-Power na Zamfara State. Za ka ga list ƙasa an yi showing all beneficiary na Gusau Local Government. Za ka zo ka diba sunanka, in ka diba sunanka sai ka rubuta serial number ɗinka, sai ka hau sama office, sai a diba ma sunanka, sai ka bai da information ɗinka, a diba a gani in information ɗinka sun yi valid daidai cewa kai ne. Saboda akasarin haka mun samu wasu ɓata gari daga cikin gari suna hacking ɗin email ɗin mutane. To shi yasa an ka liƙa list ɗin kowa ya gani, ba wani ɓoye-ɓoye. Za ka ga ID number ɗinka, za ka ga number wayarka, za ka ga address ɗinka, za ka ga na number wayarka da kuma sauran information naka da local government ɗin da kai resident, inda kake zaune. So za ka ga komi naka. In ka je wurin za ka yi bayani cewa ka zo daga kaza, ka zo da kaza, sai a diba mi serial number ɗinka, sai mutane su staff ɗin wanda a wurin sai su ɗauki wannan serial number taka, su yi tracing ɗin sunanka, sai su yi ma duk abin da ya kamata a yi ma.
Wasu mun ga wasu suna ƙaryata cewa har yanzu ita N-Power ba ta ba da damar a zuwa an shi wannan posting letter ba, sai dai ya kasance N-Power suna kasancewa su za su turo ma a wannan posting letter ga dashboard. Menene gaskiyar wannan magana?
So gaskiya akwai tsare-tsare tun 2016 da an ka yi na ita wannan ministry ta Humanitarian Affairs and Disaster Welfare Social Management. So tun 2016 tsari yadda yake na structure na social investment yana na yadda yake, sai dai editing da canje-canje wanda an ka yi. Saɓanin haka nan kowa zai ga tangarɗar matsalolin da an ka samu. Yanzu in ka diba all beneficiary 36 state, jihohi 36 an jaya development letter. Tun daga farko kowa ya ga message, ko in kana biyar Twitter ɗinsu ko kana biyar website ɗinsu, za ka ga an ce kowa ya contacting ɗin state focal person ya bashi postal letter. Duk wanda ka diba haka na farko, almost ina ganin a month ko 3 weeks ago wanda sun ka wuce an ce haka nan. Saboda me? An samu watan korafi, jami'an tsaro suna nan suna bi, suna bi, suna na bi kowace jiha, suna samun bayanai na sirri. To shi yasa shi ad dalilin da an ka matsa ƙaimi wanga ministry din. Saboda me? Ita wanga ministry din gwargwaro ita honorable minister tana iya kan nata ƙoƙari.
Saboda jiha 36 ita ce control ɗinta. Yau ka ji ta Zamfara, gobe ka ji ta Jigawa. To gwargwado ta ƙoƙari iyaka nata. Ko satin gada ya wuce ta zo ta yi almost flag up na kusan program tara. Har yanzu ma still akwai mutanen ta waɗanda a cikin jiha suna waɗannan raba wayannan tallafi-tallafin daban-daban. To mu nan ne ga N-Power, akasarin wannan abun da an ka samu na cewa ba a tura text ba na cewa kowa ya zo ya anshi development letter, non-graduate category an ka fara da su. Duk wanda an non-graduate category, SSCE, diploma, wato ya ga text. Ko baka ji text ba, za ka ci ga shiya ku, ga unguwarku, ka bincika, za ka ga wani aimi text din cewa ana nema ne ya je wuri kaza ya je ya training. Abin buɗe yake. Ko baka jiyawa, za ka ji a other local government ana text one after the other. Su kuma graduate category wata suna da yawa sosai. Non graduate category almost 1000 something ne an ka, 1000 plus ne an ka turo almost. Mu kuma graduate category, watan graduate category shine yan agro, yan teach and yan health, su ne graduate category. Su kuma wannan graduate category su ne yan building gaba ɗaya. Yan building ya categorize into different places. Akwai waɗanda koyon plumbing, akwai wasu electric, akwai wasu cook and bakery da sauransu, software, creative, plumbing da sauransu. So su wayan ganin nan ga yan teach da yan agro da yan health, saɓanin ƙorafi ƙorafi da aka ansa, jami'an tsaro suna bi suna tatsa aka information daban-daban na cewa ba a sako wai list ba, ko wani bai ga text ga waya te ba cewa ya zo ya anshi first letter, ko ana bi ga internet a je a yi uploading. Tun akasarin harko da ya zan cewa mutum ya apply ga N-Power, to online zaka je, ko online zaka je ka yi apply. In ka yi apply online, kana nan za a yi ma text ɗin cewa ka samu, you are pre-selected ko you are not a pre-selected, ko you are a applicant ko you are a solicited. So haka zan beneficiary. So in duk wanda ya ga ya zan beneficiary, to means that jiha su an yi physical verification. Idan kana pre-selected, jiha ba a yi physical verification ba. So abin da ya sa aka distribution ɗin first letter yanzu, wannan saɓanin wannan bayanin da ne baya, kowa ya gani cewa in dai kana bin website ɗinsu, an ce ka yi contacting ɗin focal person ɗinka, ka je ka anshi wannan development letter taka, ka je ka kai report makarantar da an ka tura ka. Duk wanda adda dashboard ɗin ne zai diba dashboard ɗin ne, zai ga inda aka kai shi. Kuma bayan sati 2 za ka ga an yi effective ɗin changes. To effective ɗin changes ɗin da aka yi, saɓanin ita can system ɗinsu tana ba su error ne, tana ba su error. Ko yanzu system ɗin ta ba su error. Wasu jihohi ma da sun kai physical verification, an kai person ɗinsu, har sun ƙara first letter, irin Sokoto nan ga Kaduna, duk sun riga sun ƙara ma uploading ɗin development letter ɗinsu, kuma sun yi posting. In ka bincika, ka bincika Sokoto, in kana da aboki Sokoto, zaka ji ya ce ya je ya anshi first letter kuma focal person ya bashi. To Zamfara mu saɓanin saboda muna fama da insecurity, shi yasa wannan abun sai a ji shi Zamfara State. Amma jihohi waɗanda a kusan abokan mu jihohi, ka bincika nan Katsina, Sokoto, zaka ji an ce sun anshi first letter. To muna ne Zamfara, saboda saɓanin stream 1, tun stream da sun ka zo, akwai wanda shi bai je an first letter ba. Saɓanin haka na ita minista, ita wannan mun ka samu alfarmarta saboda muna da minista ga jiha. To ka san in kana da minista ga jiha, an ce wuta ga bakin, in kana da maybe wuta mi abin da aka ce, in kana da wuta ga mafi murhu, zaka ka haizin zahinta. To ministan da aka gare mu ce minista halkaltar aladu dan Zamfara State. To gaskiya idan dai ka ji an ce ana apply ga internet, to ka je ka ruga da gudu, ka je cafe ka yi apply ga tallafin under Ministry of Humanitarian, to zaka ci wannan tallafin. To wannan post letter da an ka fara basuwa, duk wanda ya san cewa ya cika N-Power, in dai stream 2 yake, to ya samu bambanci ga stream 1. Su stream 1, duk abin da an ka san cewa application abin ga tallafi ne na federal government, kowa ya san cewa abin gan harko, duk in ka shiga tsarin harko, to yana da bambanci da tsari na biyu. Saboda me? Tsarin harko, kamin maybe a gano cewa okay, ruwa sun gauce nan ne sun wa kansu hanya, to za a ga ana gyare-gyare. Kusan su ruwa su kawo kansu hanya, saboda saɓanin haka nan duk ruwa sun kai yawa, in ba a gyara wurin gyara su ba, to su da kansu za su balle hanya. To an samu matsaloli da yawa stream 1, shi yasa wasu sun kaci bilis, ba wani ba bai bije aiki ba, kawai sai ga alert. To shi yasa to yanzu saɓanin wannan gyare-gyare da aka yi, shi yasa stream 2 aka son a gyara, saboda an yi amendment. Ko wani diba yanzu su an yi amendment ɗin ce social investment za ta tsaya ministry ɗin kanta, duk shugaban ƙasar da ya zo zai banta. So shi yasa yanzu aka san tsare-tsare, tsare-tsaren da an ka biyo yanzu ba duk wanda ya jiya an hidda list local government ɗinsu, ya garzaya kowace local government. Muna rahoton local government Zamfara State, kowa ya garzaya local government ɗita, akwai list local government secretariat wanda an ka liƙa. Mu nan jiha headquarter akwai list wanda an ka liƙa nan ne ga office ɗin wanda ke national ID card nan ne ga NIMC, ka zo ka diba list ɗinka. Akwai list ɗin da first batch, akwai second batch nan ta yanzu haka ma akwai list ɗin da gobe gobe ana liƙa shi.
Gobe gobe ana liƙa shi wanda an ka sake turuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Bashir Gayari, wanda shine Head of Department Research and Statistics, N-Power, Zamfara State Office. To yanzu idan Allah ya kaddara kila mutum ya ga sunan shi, aka ga sunan shi, wani irin mataki zai bi na ansa posting letter in nawa yake bayarwa, ko kuma nawa yake ansa, ko kuma nawa ake a karɓa?
To mataki na farko dai, idan ka ga sunanka, to sai ka wa Allah godiya, saboda almost dubban jama'a ne sun ka apply ga wannan abu ba su samu ba. Saboda wani bawan Allah ma marayi ne, ya apply, ya je wata cafe, ya je ya kai information ɗin ne tun wajen apply ga register, ya je ya cika detail ɗin ne, ya cika form ɗin ne, ya aje. To a da yan kila ma ya mice email ɗin ne, ya dumping ɗin form ɗin ne nan wurin. To nan wannan form ɗin nan wurin ba mu cewa cafe gaba ɗaya duk ɓata gari na, akwai cafe wanda ya zan cewa bayan Allah na mutane masu taimaka ma. To tun nan wani tun nan ya samu Allah, saboda ka bar data ɗinka nan wurin. To shi kuma wannan wanda ya cika ma wannan abun, tana yiwuwa kila turu wannan abun ya samu abincin ci, saboda ita a duniya kowa kullum da kowa da haya ta abincin ci. Wani swata ya, wani keke ya, wani share ya, wani kowa dai ga inda yake ci abinci. To wani ma halam haram har haka yaka, wani dumping ma yake samu kuɗi. To tun farko da kai apply N-Power ka samu ala wani tawaye ya bafon ɗin na wurin da ya cika, to sai ta hati yammanci. To wannan form ɗin da ka bari ka bar sirrin ka nan wurin fa, sirrin ka da an samu fa da list ya hito, to yana da form ɗin ka nan wurin. Abin da ka zauna collectively a sama data insert collectively, in an kare ka ɗauki data ka tare ita, to ka bata na wurin. To wasu ɓata gari na zan cewa sai su using the information ɗinka su buɗe su yi hacking ɗinka, sai su maybe su yi tampering da information ɗin, ko su sai su da wani, ko su kansu su yi gashin kansu. To na farko dai, idan ka zo ka ga sunanka, sai ka wa Allah godiya, sai ka ɗauki serial number ɗin nan, ka hau sama, ka je ka isko ɗin staff ɗin wanda ka diba list ɗin. Kowane suna akwai ID number gare shi, kuma akwai number waya za ta bambanta cewa kai ne wani Muhammad Musa, Muhammad Musa guda biyu. Number waya ita za ta bambanta ku, kuma serial number za ta bambanta ku. Sannan in ka je, information ɗin za ka ba suwa na ɗaya dai, in ka zo da takardu, ita an san tallafi na, saboda an san akwai wanda ba an kasa ɗan secondary school ne ya hito tallafin graduate, wani ma kuma graduate ne ya hito tallafin secondary school. To sai wannan sa'a ta saboda akwai graduate da yawa inda sun hito yan secondary non graduate wanda aka ba 10,000 goma. Su kuma akwai yan digiri da yawa wanda ya zan cewa su kuma akwai yan secondary da yawa wanda sun haɗa kuma su ma cikin yan digiri. To sa'a ce wannan abun. To in ka zo za ka bai da sunanka a diba ma. Na biyu, ko baka zo credential ɗinka, in ka zo da national ID card ɗinka, to wannan an san cewa national ID card katin ɗan ƙasa na kowa Najeriya na da shi, sai ka bai da shi a diba lallai kai ne. To sai kuma a fassa ka, akwai kuma makaranta, in ma karatun allo ka iya, za a fassa ka makarantar allo ka je kai koya. In ma secondary school a daidai abin ka, za ka fassa ka primary school, saboda dan ka ci haƙƙin ka. In ka ce wai kai dumping ɗin wai abubuwa kai baka zuwa aiki, ko dai kai ka ci banza, to wannan abun wallahi ko wani mika tara wallahi sai ruguje, bai tasiri. Kowa ya gani, in ka cika ɗaki 10 da kuɗi, wani wanda adda naira 5 yana juya ta, wallahi ya yi kwanci hankali a banga, saboda wannan abin da kake ba haƙƙin kana ba. Da farko shi yasa aka son a fassa kwar aiki. Last year wasu sun zo an yi fasin ɗinsu, an kai su Yariman Bakura specialist, ba su da kowa, amma wallahi su ruwan nan sun je suna casual staff, an ka zo ana aikin ɗaukar staff. Shi wannan ainihin gaba ɗaya head of Yariman Bakura sai ya ga cewa sun cancanta, kuma da are very hard workers. Wallahi turu wannan an kai recruiting ɗinsu, an ka observe ɗinsu, an ka ba su offer permanent, suna nan suna aiki. To shi yasa aka so in ka zo har gani, ka tsaya ka ci halal ɗinka, a fassa ka wani aiki, ko da baka je wani aiki ba, je ƙorafi. Saboda mi? Duk abin da ya kama mu tsoron Allah, duk abin da haka yi fa Allah na diban mu. Amma shi wani gane yake wai shi ai bare ya je ya bai da kuɗi ya sai offer ɗin mutum 10 ko ya sai offer ɗin mutum 100, to ka je ina da shiya ya za ka? Ga wasu bayan Allah ba samu aiki ba, ga wasu na saman titi suna bara, eh, ga wasu na saman titi suna bara. Kana da kusan mutum 10 ka je aiki ba. To duk abin da mutum ka yi, we are not 100%, annabi ɗaya 100% sai sahabbai dai. To amma kowa kwatanta, kowa sa abin da ya kai, sai mu ji tsoron Allah. Sannan ba wai wani abu aka ba su ba, just kawai an san cewa in ka je haka information ɗinka, ita mu ba mu ansa komi, sai dai maybe tsakaninka da kai da maybe wanda ka turo ne wakilinka, kila kana Kano ba ka son zuwa, to kila sai ka ba dan ba su kuɗi cewa Allah wani ga 2000 zai kai ma duk abin da ya kamata. To daga ciki shi kuma in ya zo kila na dan da wani, an san dai kowa dai ita Najeriya ba dai sai an buɗa ba, wani zai zo ya ce to wani kaje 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 da Allah wani ya turo ne menene kaza kaza kaza. To amma da gashi kaɗan sharuwa, kila ko kaji an ce ana son kuɗi, kila shi ne. Amma dai mun san akwai identification ID card. Ita ID card nan tun 2016 aka yi issuing ɗinta. Sannan ID card nan taimakon beneficiary ne, ba wai ai mana da an yi benefit ɗinka ko an ashe ma ko 500 ba ko 1000, no, wannan taimakon kana, saboda mu Zamfara State muna da erori da yawa inda bandit sun kai mana yawa. In ka diba akwai last year wa'anda zan cewa akwai sojoji hanyar Ɗan Sadau, wasu yan power sun taso aiki, sun ka zo da daddare ana bincika su, ba su da ID card ta yan power ba, kuma ba su ma samun aiki ba saboda secondary gare ka.
To ta yaya za ka samu aiki secretariat? To amma ya ID card na ita cece su, da ba su da wannan ID card, wallahi da kila yanzu suna prison. Saboda sun yi wata shiga wadda dai ga tunan dai ƙananan kaya, kuma sun yi wata shiga wadda dai you are not a graduate. To kaga secretariat ne kuma taimaka masu na an kai. To turu wannan ID card ɗin ba wallahi ta taimake su. To kaga akwai wanda su kuma nan ma da sun ka hito kwatakwashi sojoji sun ka tare su, wallahi ko da muka ahama sakatare shi da kai ne coordinator ya ba sakatare koda ya ce je akwai wasu wanda sun kilima cewa su yan power ne. Sakatare na zuwa ce to su ya za a yi magana cewa ku yan power ne, na fasalata ɗinku da an ka baku, ina ID card ɗinku da an ka baku? To kowa ya san kuma ID card monitor ɗaya aka ID card free monitor shi independent monitor an ka ɗauke shi ID card ita tana hitowa tun daga federal government. Shi kuma wanda an na abin ga wanda a yan power ko yan building ko yan agro, yan building su duk training manager su za su ɗauki responsibility ɗin training ɗinsu. Su kuma graduate su kuma nan state office su za su ɗauki responsibility ɗinsu. Takan yi wannan ID card ɗin akwai small amount of money wanda aka ansa, maybe wanda bai taka kara ba, a ce ka bai da 500 ko 1000. To takan yi wani yana jin ƙyashin ya bai da ita. Kai da za ka ba 30,000 ga wata, ka ɗauki 500 ko naira 1000 a yi ma ID card, kuma ID card ɗin da za ka yi wa aiki na za a yi wannan fasalata da an bugo ta da kuɗi. Slip ɗin na an bugo shi da kuɗi, in ka haɗa ma ko su kansu su biyu ɗaya su kusan 200 ko 300. Sannan in an ƙare staff ɗin nan wasu ma ba su cikin N-Power, wallahi akwai staff ɗin da yawa wanda bai cikin N-Power, wallahi duk wannan cutar da aka yi wallahi bai ciki, bai da su ko guda. To ya kamata mu tsoron Allah. Ana ta yaya ana cewa ana sai da N-Power, ana mi, ana mi, ana mi, ana mi. Eh, compound tana yiwuwa ba za ta yiwuwa ba. Takan yiwu ba za ta yiwu ba, saboda mi ana iya baka slot 10. In an ka baka slot 10, daga cikin slot 10 ɗin nan kila kai gidanku mutum biyu ɗaya karatu, kuma mutum biyu mutum uku ɗaya da account number. To wannan account number ɗayan ka ɗauke ka to cikin yin slot da ka samu kila ka ɗan bai wani ɗan siyasa ya baka slot, to ya baka slot 10, to takan yi kila biyar za ka yi amfani da su gidanka, biyar ɗin nan kuma sai ka ce to bari ka ci abinci da su, ka ɗauko wani can gehe wanda za ka taimaka ma, amma sai ku irin dai can ku wata ƴan magana daban da shi, ko ka ɗauka ma dai ka sai same. To in ka bi wannan tsarin takan yi ka samu, takan yi ba za ka samu ba. In ya ƙare kuma ka shiga hannun ƴan damfara to babu ruwanmu.
To mai girma Bashir Gayabi, abu na kusa da ƙarshe. Yanzu waɗanda ba su ga sunayensu akan wannan list ɗin ba, kamar mun ji labarin cewa har yanzu ana kan aikin, wasu sun cika amma dai har yanzu dai ba su samu updating ɗin account ɗinsu ba ko menene. To su ya isalin su a nan gaba?
To akwai applicant, akwai shortlisted. In kana buɗe profile ɗinka kaga an rubuta ma cewa kai shortlisted ne, to you are not yet a beneficiary ko you are not yet a pre-selected. Shi pre-selected is not equal to a final stage. Wata an yi pre-selected ɗinka ne baka zama beneficiary ba. Mu nan Zamfara State da na gaya muku cewa mun shiga alfarman minista ne, shi yasa muke pre-selected. Duk wanda ya gani pre-selected ba a ma mai physical verification ba. Amma wasu jihohi ka je ka diba profile ɗinsu, duk wanda ya ga beneficiary ne, although beneficiary ne, to already ya je NYSC sun yi viewing ɗin information ɗin ne, shi graduate ne, sai ya kai masa sai su yi pass. In ka je za ka ga mu in ka diba duk stream 1 ya diba status ɗin verification ne zai ga pending ne. Amma mu nan ga Zamfara State ko wai ya ga status duk wanda ya fi stream 1 zai ga pending ne. Stream 1 duk wanda ya diba physical verification ƙasa ne zai ga pending ne, ba ka ganin pass. Amma other state ka diba ka gani wanda sun kai physical verification za ka ga pass ne. To shi yasa mun ka zan pre-selected mu yanzu, saboda kun ga cewa tsarin ya canza ba irin na da ba. Ko yanzu ka yi compare and stream 1 and stream 2 is comparely different. To shi yasa na gaya ma tsari ne yanzu haka stream 1 ba su zo office sun ka anshi facilita ba, duk uploading sun ka yi. To shi wannan can yana ganin cewa shi cafe gare shi ko shi office bai yiwu a ce wai duk cafe office ce, saboda mi aikin state ministry ana zuwa cafe a yi shi, maybe in printer ta lalace ko computer ta lalace, amma ka san wanda ka ba. To shi yasa wasu cafe ka amfani da cewa a wai su wai cafe din su ita ce office ɗin N-Power ɗin su. To wannan ƙarya ce. Duk wani matsala ko an yi ma hacking yanzu wanda ba su ga sunayensu ba to su gazo N-Power office a je a bincika me an matsalat sai a tura. Akwai jama'an tsaro da ka bibiya nan office suna ganin cewa to wai shin wai ɓannar da aka cewa ana yi nan ne ba nan ba ne. Watan duk wanda adda gaskiya bai koyo hitowa kai ƙara ƙara ya waɗa ya bayyana address ne, ya bayyana identity ne. Kuma wannan number ɗin, wannan kiran da aka taya musu na su non graduate an kira su ta waya. To wayoyin staff ne na abanga. Duk wanda ya kira wayan nan da aka kira shi zai kira, zai zo N-Power kuma zai ga wanda ya kira shi. To kaga ba wai taiwa kai an kai tamfaran data ka ba. To mu wasu abubuwa da aka yi ba mu da labarin wasu sani ba. Kuma duk wanda azan press ya ga kwanan baya sakatare ya yi press release ɗin cewa duk wanda aka kama ana wannan asa kuɗin jami'an tsaro su kama shi. An kama wani ya anshi kusan kuɗin mutum 400 da wani abu, kuma 40,000 40,000 ka basuwa, kuma ga iska ya ci amana te, kuma ga kaga bai kyauta ba. Wannan zalunci ne kuma bai dace ba. So wasu suna amfani da wannan dama su je su yi hacking din suna mutane, su canza mata profile, ko su haɗa baki da wasu can gehe wanda mun ba mu san su ba, wasu ɓata gari wanda a computer wizard, sai su yi masu creating ɗin Google Form. Kana buɗe profile ɗinka za ka ga cewa lallai ka shiga N-Power, to kuma baka shiga N-Power ba. Amma in ka buɗe ka ga cewa you are applicant or you are solicited, Kuma ka je ka thumbprint, to kila wanda kila ka je ka bi wani can ya zo ga thumbprint ɗinka ya replacement ida kafe ɗin da ka je ka yi apply ya sa wani. To in ka ga applicant ko ka ga solicitor, to ka dan jira, you are not yet. Akwai list ɗin da za a hisuwa yau ko gobe. Kowace local government akwai remaining list. Zamfara irin Gusau akwai kusan mutum 1,000 da wani abu wanda ba a liƙa ba. To duk wanda bai ga suna ne ba, ya jira nan da kwana 2 ya koma local government ɗite ya diba ya gani. Ka tambayi duk desk officer, kowace local government muna desk officer. Ka bincika wa a desk officer na N-Power local government ɗinka, za a faɗa ma shi. Ko baka sani ba, ita bincika N-Power haka gano. In baka sani ba, ka bugo ka bincika cikin jami'an tsaro na N-Power office, sai su baka. In wace local government yake, Gumi yake ko Anka ko Mafara ko Talatan Mafara ko Birnin Magaji, sai ka ce wa desk officer na Birnin Magaji ko Bakura ko Zurmi, za a baka number ta, ka je ka sai duk any complaint ka tattara ka bashi, zai zo da shi headquarter. In ka zo headquarter, mu kuma muna da email wanda direct email ɗin nan yau yau muna tura message Abuja in kana da matsala a gyara ma, ko kuma a kira N-Power customer care a ce ai ma hacking abin ganka bai budewa, to ka garzo N-Power office a gyara ma. Kada ka je cafe. In ma ka je cafe, mu za mu tada yan cafe din, saboda ba a cewa yan cafe din kwata kwata gurɓatacci ne ko an awa wata ana masu uzuri. Akwai na ƙwarai ciki. Kowace jama'a akwai mugu, akwai na ƙwarai. Baka tara ka ce wai dukan mutanen ga kaya masa bugu guda, a'a, har koyo shi ana wani uzuri, wani na ƙwarai na. To don haka ina kira ga jama'a, duk wanda bai ga suna ne ba ya ƙara haƙuri. Akwai list ɗin da za a sakowa yau ko gobe. Kuma ka je ministry ɗin, ka je local government ɗinka, za ka ga local government desk officer ɗinka, ka je ya liƙa list local government secretariat. In ba ka gani ba, suka tare shi. Kuma akwai form data collected wanda aka wanda da korafi, dan bai yiwuwa a ce kai a zauna redundant. N-Power ta hato yadda na yi maka bayani, stream 1, stream 1 wata an samu matsala, stream 1 kowa uploading yayi an ka biya shi. Wani ma gaba ɗaya bai je aiki ba, watan farin ɗaya yi ba sai an ka biya shi. To ya ma samu N-Power, bai sama ya samu N-Power ba, sai da ya kusan wata 6 ana cewa ya je ya samu N-Power, ya je sa detail ɗin ne bai sa ba. Sabanin akasarin baya, text aka yi ma wane wane, go and insert your bank detail, your bank detail also. To yanzu an turo mu da list, duk wani mai korafi ya zo ya diba office ɗinmu, yana da bayani ya jira, in kuma bai da bayani to ya diba suna ne, kila suna ne ya hito wa Allah, suna ne ya haɗa wani local government, kila wajen apply ka je ka jawo cewa ka je ka jawo Gusau sai ka jawo Gumi, saboda jiji ne ka jawo Gumi. To ka zo kowane list na local government muna da munan office. Ko da ka ji local government ɗinka, to akwai list ɗin local government ɗinka nan yanga, kuma akwai list ɗin local government ɗin abin, sai ka diba ka gani, sai a diba a baka abin da ya kamata ka je ka yi reporting. In ka yi reporting, da ƙarshe sai ka kawo mana first letter. In ka kawo mana wai acceptance letter, in ka kawo acceptance letter, to akwai bank, akwai data collected wanda in an ƙare za a tafa su a tura masu, sai a ce wa'yan ga ai masu canjin posting.
To abu na ƙarshe a dunkule, wani kira za ka yi ga wayanda Allah ya ba nasara aka yi posting ɗinsu na su zanki zuwa aiki? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan sun fara zuwa aiki, ka san za a zanki biyan su kuɗaɗen su. Wa shawara za ka ba su na su yi utilizing wayannan kuɗaɗen ƙila su amfani rayuwarsu? Saboda mun ga a shekarun baya akwai wanda sun gina gidaje, akwai wanda sun yi aure, akwai wanda sun ja jari, wasu kuma sun canye kuɗin kuma har yanzu ba su san inda suke ba. Wani kira za ka yi a dunkule?
To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina kira ga duk wanda ya samu wanga tallafi, ko ma in ce ya samu suna ne cikin wanga tsari na N-Power, to wa Allah godiya cewa akwai wannan can wa shi duk ya apply bai samu, duk ya apply bai samu. Wannan can shi kuma azzalumi na, kila yana da mutane da yawa na iska ya sa su kuma sun samu. To in kaga baka samu ba, rabanka ba ne. Wallahi rabanka bai taɓa wuce ka, bai taɓa wuce ka. Ka gode ma Allah. Na biyu, sannan kuma waɗanda sun ka anshi post letter ɗin nan su je su yi reporting. In sun kai reporting, su zan ka zuwa wurin aiki, Allah zai samu abun albarka. Za ka ga ko sana'a ka aza ta 30,000, ana biyan ka 30,000, ka yi saving ko da 10,000 goma ko 5,000 ka saving. Wallahi at the end in Allah ya samu wannan albarka, watan ko makaranta ha mutum ya je wahala fa, in ka bauta ma makaranta ha, to Allah zai masa sakamako ha. Babu wanda za ka ga cewa wallahi bai wahala ga bai samu ba. Duk wanda ka ga an ce ya wahala makaranta, in ka diba wallahi ita kuma zai samu taimako. To shi yasa ko makaranta ka tafi, to kai tsayin daka kai abin da ya dace. To nan ne ga an ka fasta haka, je ka wayannan yaran da aka kai ka, ko an kai ka wani fadama, ko an kai ka wani head of district, ko an kai ka wani specialist, ko an kai ka wata primary health care, ko an haka wata makaranta ko secondary school, to ka tsaya ka yi abin da ya kamata ka yi, saboda yara za ka koyi suwa kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka duk abin da muka yi. Da na gaya maka, we are not 100%, annabi da 100%. Kawai ka yi abin da kai sai Allah ya taimake ka. Na kai abin ga da ƙarshe, idan waɗannan kuɗin ka same su, to ka yi saving, saboda ita wata rayuwa ba ta da tabbas, rayuwa ba ta da tabbas. Wasu sun gina gidaje, sun yi saving ɗin abin da a gare su, sun gina gidaje, ko da naira 20 20, wai ko da naira dubu dubu haka saving ga abin ganka, ga account ɗinka. To in kaga ka tattara su, wasu ma irin mata 10,000 za ka ga sun masa jari, wasu 20,000 sun masa jari.
Wasu 30,000 sun isa su jari, wani kuma jarin bai isa sai ya tara 200,000. To in ka diba wata 10, in ka yi saving ɗin wata 10, kila kana ɗan samun wani hanyoyi can gehe, to kana 300,000 wata 10. To kila in kana da wasu hanya can sai ka yi saving ɗin kuɗin nan baka taɓa su. Amma wannan gaskiya ba irin kowa ba, dan yan kaɗan ne wanda adda wannan wadatar. Don wani bai iya hankulin cewa tunda N-Power yanzu haka sai an kusan wata 1 ko wata 2, saboda sabanin da mistake da aka samu can abin ga Remita ɗin da aka yi, saboda wuri guda, kamfani guda da ka biya N-Power. In an fara za ka ga ana kusan sati guda ana biya. Wasu ma sai ka ga an jefa payroll ɗinsu, payroll ɗinsu ya jan fail da baya kuma processing da baya kuma pending. To watan sabanin crisis ɗin da aka samu, Remita ɗin da aka samu, a ce a watsa kuɗin gaba ɗaya bai yi, saboda me? Jiha 36 ce. To ya ka watsa kuɗin, wani nashi zai failing, saboda kowane banki yana da ƙarfin nashi service. To shi yasa wasu ka failing. In kuma haka ka ta yi ana samu invalid, to kila daga account ɗinka ne. Dan akwai masu wannan matsalolin da wasu hanyar ba biya su ba. To su zaga zo N-Power office a yi masu duk abin da ya kamata. Wata mu ba ɓoye make ba, daga ciki ne wasu ya zan cewa sun kaɓata abun wayanda a gehe. Haga Allah akwai wanda ya zan cewa su sun ɗauki abin kasuwa, suna dumping ɗin jama'a, suna cewa a zo a sasu N-Power, suna mi suna yi. Sai karanta wani ya cire ya Zaria da ya ji anti DSS sun kawo report nan ne ga N-Power office cewa duk wanda sun kaji labarin an ce na an sa abai da suna ne. To da yawa wasu sunan ne ga sun zo sun ce wai 50,000 suka ba su, wasu 40,000 suka ba su. Tun ba mu san wanda aka ba kuɗin ba. To ba mu san da sun ka ba kuɗin ba. In kuma ka ba wani kuɗi, to ka je ka isko shi ba kuɗin ka. Dan list tana yiwuwa kila yanzu da an hidda list na biyu, kila ta ƙare, ko list na uku. We are about the elections in Nigeria. To kuma stream 1 su tukan su sun ƙare daga wanga wata. Kaga in kaya tanadi, kaya tanadi, in baka tanadi ba, to kuma san cewa daga wanga watan ƙare. Amma akwai proposal ɗin da ana so a yi masu proposal, sai a tura su su ida ƙarewa, saboda maybe kila har yanzu wani bai samu aikin yi ba. To akwai proposal ɗin da aka yi masu. To wannan daga kuma decision ɗin federal government ne, har yanzu ba su kai ƙarshe ba. In sun kai ƙarshe za su ji bayani ga dashboard ɗinsu.
To muna godiya Alhaji Bashir Gairi, wanda shine Head of Planning and Research and Statistics na N-Power na Zamfara State. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, wanda mun ga akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma ba don komai ba, don ka ilmantar da kuma ka faɗakar da al'ummar jihar Zamfara. Muna godiya. Idan wani ƙorafi ya ƙara tasowa ko wani abu na samun bayani, insha Allah tun da haƙƙinka ne, ofishinka ne, za mu ziyarce ka ba don komai ba, don a faɗi tare kuma a tsira tare. Muna godiya once again. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.